Lokacin da muka haɗu yana da barkwanci, zai yi zolaya ya ce kai ɗan izala, mu ce kai ɗan ɗariƙa, da irin wayannan kalmomi wanda ake yi ba tare da an yi wani abu na cikin zarafin kowa ba. Muna ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah madaukakin sarki ya karɓi Sheikh Dahiru Usman Bauchi a wannan lokaci, kuma kowane rai zai ɗanɗani mutuwa kamar da Allah madaukakin sarki ya tabbatar a cikin Alƙur'ani mai girma. Kuma idan mutuwa ya faru, to ana so ya zamanto darasi a kaskantar da kai kuma koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka a matsayinmu na ɗaya daga cikin ƙungiyoyi na addinin musulunci na wadda muna da wata majalisa da yake haɗa mu da su duk lokacin da wani abu ya taso, duk da irin bambance-bambance da ke tsakaninmu, amma mun cancanci mu yi ta'aziyya ga iyalansa da sauran al'umma, kamar yadda mu ma in wani abu ya faru a cikin mu sukan mana ta'aziyya. Allah madaukakin sarki ya haɗa mu cikin ƙasa guda, ya haɗa mu cikin majalisoci daban-daban wanda muke da kyakkyawar alaƙa. Don haka muna addu'a Allah ya yafe mishi kurakuransa, iyalansa Allah ya ba su haƙuri, sauran al'umman Najeriya gaba ɗaya muna isar da wannan ta'aziyya.
Me kuke tunawa da shi a marigayin?
Babban abin da muke iya tunawa, mun san aƙidarsa, ya san namu. In mun haɗu a wurin tarurruka ko aikin haji ko wani abu mai kama da haka, ga wurin zama na ko wurin kwanciya na ga nashi. Mukan zauna mu yi maganganu da yawa na abin da ya shafi ainihin wato irin aƙida da muke kai, mu ta tattaunawa, amma tattaunawa cikin hikima ba tare da gaya wa kowa bakar magana ko cin zarafi ba. To irin wannan in mun zauna mukan yi ɗauki lokaci mai yawa mu yi, mu ɗau mu yi sama mu sauko, amma ba tare da waɗansu sun abin nan ba. Ina tunawa wani lokaci ya wasu maganganu a kaina a cikin harkar media a fili, amma na mayar mishi da kalmomi masu kyau. Daga baya ya sa a kira ni, ya ce wallahi an sanya shi an gaya mishi magana da ba haka ba ne. Kuma wannan tun daga wancan lokaci aka samu kyakkyawar alaƙa tsakanin tafiyar mu. Duk lokacin da muke, ba mu canja daga kan inda muke ba, bai canja daga inda yake ba. Amma Allah madaukakin sarki ya haɗa mu, ana hulɗa, ana yin abubuwa da ba za a manta ba. Shi yasa har aka kawo inda aka kawo zuwa wannan lokaci. Don haka abinda ba mu iya mantawa shine duk lokacin da muka haɗu yana da barkwanci, zai yi zolaya ya ce kai ɗan izala, mu ce kai ɗan ɗariƙa, da irin wayannan kalmomi wanda ake yi ba tare da an yi wani abu na cikin zarafin kowa ba.
A ƙarshe, kamar wane darasi za ku so kowane ɓangare ya koya daga rayuwarsa?
Abin da nake so jama'a su gane, na yi wani kalma ko daga bayan nan lokacin da muka haɗu muka yi taro na ƙarshe a Kaduna, cewa akwai abin da mu a matsayinmu na ƙungiyar Izala ba za mu iya yi mu kaɗai ba a Najeriya, wani ƙalubale da ke fuskantar al'ummar musulmi. Akwai abin da su kansu sufaye ko 'yan ɗariƙa ba za su iya yi su kaɗai ba a matsayinsu na abin da ke iya fuskantar al'ummar musulmi, sai mun haɗu gaba ɗaya. Haɗuwa gaba ɗaya ba yana nufin in ajiye aƙida na ka ajiye aƙidar ka ba, amma mu samu wani rumfa da zai iya haɗa mu, mu ga menene yake damun mu, mu haɗu mu warware shi. Saboda haka babban abin da muka koya shine ko da al'ummar musulmi za su lura, akwai abin da ya faru da ƙasar Nijar da ECOWAS a baya, lokacin da muka jagoranta tare da al'umma, shugabanni, maluma, muka je aka yi wannan sulhu. Ai kaga an samu haɗin kan kowace ƙungiya. Inda ƙungiya ɗaya ce ta tafi, kaga ai da ba a samu wannan biyan buƙata ba. In mun yi haƙuri muka haɗa kai, to sai mu samu daman ɗaukan mataki akan duk abin da ya fuskance mu. Sauran abin da ke tsakanin mu kuma, Qur'ani ma ya ce mu warware shi da hikimomi ta hanyar komawa Alƙur'ani da sunna, sai a samu mafita insha Allah.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.
Duk lokacin da muka haɗu yana da barkwanci, zai yi zolaya ya ce kai ɗan izala, mu ce kai ɗan ɗariƙa, da irin wayannan kalmomi wanda ake yi ba tare da an yi wani abu na cikin zarafin kowa ba. Muna ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah madaukakin sarki ya karɓi Sheikh Dahiru Usman Bauchi a wannan lokaci, kuma kowane rai zai ɗanɗani mutuwa kamar da Allah madaukakin sarki ya tabbatar a cikin Alƙur'ani mai girma. Kuma idan mutuwa ya faru, to ana so ya zamanto darasi a kaskantar da kai.
Kuma koma zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Don haka a matsayinmu na ɗaya daga cikin ƙungiyoyi na addinin Musulunci na wadda muna da wata majalisa da ke haɗa mu da su duk lokacin da wani abu ya taso, duk da irin bambance-bambance da ke tsakaninmu, amma mun cancanci mu yi ta'aziyya ga iyalansa da sauran al'umma, kamar yadda mu ma in wani abu ya faru a cikinmu sukan mana ta'aziyya. Allah Madaukakin Sarki ya haɗa mu cikin ƙasa guda, ya haɗa mu cikin majalisoci daban-daban wanda muke da kyakkyawar alaƙa. Don haka muna addu'a Allah ya yafe mishi kurakuransa, iyalansa Allah ya ba su haƙuri, sauran al'ummar Najeriya gaba ɗaya muna isar da wannan ta'aziyya.
Me kuke tunawa da shi a marigayin?
Babban abin da muke iya tunawa, mun san aƙidar siyasar namu. In mun haɗu a wurin tarurruka ko aikin haji ko wani abu mai kama da haka, ga wurin zama na ko wurin kwanciya na ga nashi. Mukan zauna mu yi maganganu da yawa na abin da ya shafi ainihin wato irin aƙida da muke kai, mu ta tattaunawa, amma tattaunawa cikin hikima ba tare da gaya wa kowa bakar magana ko cin zarafi ba. To irin wannan in mun zauna mukan yi ɗauki lokaci mai yawa mu yi, mu ɗau mu yi sama mu sauko, amma ba tare da waɗansu sun abin nan ba. Ina tunawa wani lokaci ya wasu maganganu a kaina a cikin harkar media a fili, amma na mayar mishi da kalmomi masu kyau. Daga baya ya sa a kira ni, ya ce wallahi an sanya shi an gaya mishi magana da ba haka ba ne. Kuma wannan tun daga wancan lokaci aka samu kyakkyawar alaƙa tsakanin tafiyar mu. Duk lokacin da muke ba mu canja daga kan inda muke ba, bai canja daga inda yake ba. Amma Allah Madaukakin Sarki ya haɗa mu, ana hulɗa, ana yin abubuwa da ba za a manta ba. Shi yasa har aka kawo inda aka kawo zuwa wannan lokaci. Don haka abin da ba mu iya mantawa shine duk lokacin da muka haɗu yana da barkwanci, zai yi zolaya, ya ce kai ɗan izala, mu ce kai ɗan ɗariƙa, da irin wayannan kalmomi wanda ake yi ba tare da an yi wani abu na cikin zarafin kowa ba.
A ƙarshe, kamar wane darasi za ku so kowane ɓangare ya koya daga rayuwarsa?
Abin da nake so jama'a su gane, na yi wani kalma ko daga bayan nan lokacin da muka haɗu muka yi taro na ƙarshe a Kaduna, cewa akwai abin da mu a matsayinmu na ƙungiyar Izala ba za mu iya yi mu kaɗai ba a Najeriya, wani ƙalubale da ke fuskantar al'ummar musulmi. Akwai abin da su kansu sufaye ko 'yan ɗariƙa ba za su iya yi su kaɗai ba a matsayinsu na abin da ke iya fuskantar al'ummar musulmi, sai mun haɗu gaba ɗaya. Haɗuwa gaba ɗaya ba yana nufin in ajiye aƙida na ka ajiye aƙidar ka ba, amma mu samu wani rumfa da zai iya haɗa mu, mu ga menene yake damun mu, mu haɗu mu warware shi. Saboda haka babban abin da muka koya shine ko da al'ummar musulmi za su lura, akwai abin da ya faru da ƙasar Nijar da ECOWAS a baya lokacin da.